A daidai lokacin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdurrahman Tchiani ke ƙoƙari da kuma yunƙurin bunƙasa al'amarin cimaka a faɗin jamhuriyar Nijar, malamai dai a Najeriya irin su Sheikh Imam Muhammad Auwal Zaria na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu wajen jinjina wa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Tchiani bayan wannan yunkuri da kuma ƙoƙari na ganin an fitar da al'ummar jamhuriyar Nijar daga hali na yunwa da kuma hali na ƙaƙa na kayi, wanda duniya ke kiran jamhuriyar Nijar ɗin a matsayin matalauciyar ƙasa. A yanzu haka kuwa wannan shafi an rufe fi, wannan shafi an rufe shi, wani sabon shafi shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya buɗe a daidai wannan gaba bayan juyin mulki. Kamar yadda kuke gani, al'amarin cimaka dai sai dai hamdala da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai. Kamar yadda za mu sanya muku bayanan Sheikh Malam Awwal Imam Zaria, za ku ji irin batutuwa da ya zayyano akan halin da ake ciki da kuma irin gudunmawa da ƙoƙari da shugaban ƙasar ke yi wajen haɓaka al'ummarsa da kuma tausayawa al'ummarsa. Ba gudu ba ja da baya, sabuwar jamhuriya shi shugaban ƙasar ke ƙoƙarin ginawa. Da wannan zan ce ai sauraro lafiya.
Wannan ya nuna Nijar ba matsiyaciya bace kenan, ba matalauciya bace kenan, tunda har suna ƙoƙarin su overcoming ɗin rashin abinci, deficiency na abinci da matsaloli na tsaro. A 'yan ta'addan da suke damun ƙasashe na nan yammacin Afirka, Nijar ta kusan gamawa da fiye da kashi 80, Malam Muhammad, da 5% na 'yan ta'addanta. Ya kamata mu koyi da su ne. Ko mu wannan abu da muke faɗa, ba muna faɗa a matsayin wai muna kushe ƙasar mu ba ne. Mu 'yan Najeriya ne, muna son Najeriya, muna kishin Najeriya, amma kuma maƙotanmu Nijar, da mu da su abu ɗaya ne. Ba ma wai a ce wai a da mu da su ba, a mu su ne, su mu ne. In sun yi abin kirki, dole mu yaba, mu faɗa, domin mu ma namu su gani su kwafa. Abin da ya kamata kenan. To wanda Allah ya kinsa mishi wannan, ɗazu nake gani shugaban ƙasar Nijar ya akwai amfanin gona da aka siya daga gurin manoma, za kuma a siyar ma da waɗanda suke buƙata, talakawa kenan. Duk kilo 50 za a siyar maka akan jaka 20. Jaka 20 a kuɗin Najeriya kamar naira 52,000 nake gani a kuɗin Najeriya. Buhun shinkafa, 'yan Nijar, ba 'yar waje ba. Kuma an yadda ko nawa ne ka siya, amma malamu da ba a yadda ka fitar da ita ga Nijar ba. Ba a yadda kuma ka siya ka siyar da ita sama da yadda gwamnatin ta siyar maka ba. Abin da ya sa a hikiman shi shugaban ƙasar Nijar, idan ka siya 52,000, ka siya buhu 10, kana tsammanin buhu 10 zai ishe ka a shekara misali, sai ka ci buhu 8, ya zama saura buhu 2, kuma gashi shekarar ta ƙare, wani sabon abincin ya zo, to za a ce kaka sai da wannan? A an yadda ka siyar, amma akan farashin ta. Ka gane Hausa, baka faɗi ba dai kenan. To abin da ya kamata a ce yau shugabanni a duniya suna yi kenan. Talaka ba abin farko da yake buƙata bayan zaman lafiya kamar abinci. Yanzu mu a nan Najeriya, duk tinkafan da muke yi da arzikin da muke gani da yanda wasu ke raina mutanen Nijar, suna ganin mutanen Nijar ba kowa ba, a ce musu matalauta, a ce musu kaza. To yau gashi shinkafar su 'yan gida, a ƙasa da shekara 3 da zaman shi wannan shugaban ƙasan, an ba mutane hanyoyi da za su sami iri cikin sauƙi, su yi noma cikin sauƙi, gwamnati ta siya ta siyar cikin sauƙi. Yanzu saboda Allah, na ba shi ba ne arziki? Ai ba tsiya da ta wuce kai kana ganin ka ji daɗi a matsayinka na shugaba, talakawanka suna cikin wahala. Ba tsiya da ta wuce wannan. Sai na Umar yana cewa daga bakin Furat zuwa bakin Nil, duk wanda ya kwana da yunwa, alhakin shi yana kan ɗan haɗa. Saboda me? Saboda shi ne halifa a lokacin. In dai kai shugaba ne na adalci, wallahi dole ka damu da zaman lafiyar mutanenka, abin da mutanenka za su ci. Yau kaga lokacin da ake magana cewa shi ɗan Rubuci ya ƙi yadda da maganan halifanci, yana ce yanzu saboda Allah, Malam Muhammadu, ga shi ɗan Rubuci ina gani shekara 60 da suka wuce da bakwai ko da takwas.
Kullum sai sauka Alƙur'ani. Bayan wannan ya zauna da Shehu Ibrahim ɗin. Bayan zama da shi Ibrahim, Shehu Ibrahim ya yi magana mai daɗi a kan shi, tana nan a rubuce. Ɗahir ɗariƙa lana ya ɗahir, ka wanke mana ɗariƙan nan daga dukkan wani aibi ya kai Ɗahiru. Haka ya gaya mashi da rubuce ba. Ya kira shi da suna lisanuna, kai ne harshen mu, ka je duk inda za ka yi magana mun baka dama ka yi magana, kai ne harshen mu. Wai sai a zo a ce maka ga Shehu Ɗahiru Bauchi a matsayin halifa, sai a ce a to ka bar Shehu Ɗahiru Bauchi a matsayin halifa, ga wani wanda lokacin da Shehu Ɗahiru Bauchi ya fara tafsirin Alƙur'ani ko ƙwallon layi ba a rabawa da shi, bai kai a raba ƙwallon layi da shi ba, balle karatun Ƙur'ani, balle haddacewa. Sai a ce ka bar Shehu Ɗahiru Bauchi ka bi shi. Anya wannan akwai tunani akai? To mu duk inda Shehu Ɗahiru Bauchi ya bi a lokacin, lallai shi muka bi, kuma mun tsaya akan matsayin shi, musamman akan ɗariƙa, ba mu da wani ja akai. A san ni ma na mu da ha ɓangaren Izala, ina da ɓangare. In ka tambaye ni a ɓangaren Izala ina nake, zan ce maka wanda suka yarda da fiqihu, domin su suka yi karatun zaure, su suka san menene ake nufi da karatu. Wanda suke wannan irin, kamar misali ɓangaren Jos, su Shak Alburhan da su wane ne, za ka ga malamai ne wanda sun yi karatun zaure, suna karanta mutasar a cikin mutane. To mu haka muke so ka zo ka mana, sai mu san cewa mutum Allah ya mushi baiwa, shi ma ya zauna a zaure yayi karatu. Amma dan ka ja Islam kawai ka fito da yan takardunka, ba za ka zo ka ce mana kai malami ba ne. Muga ka buɗe littafi wanda yake mu'tabari a zaure ana karantawa, to mu mun yarda da wannan, mun san shi ne lallai ka yi karatu, ka san me ake nufi da fatawa, ya ake istinbadi, ya ake kaza, ake kaza. Dan ni kullum nakan faɗi cewa da yawa rashin karatun fikihu ya halakar da mutane da yawa da yawa. Malam Mudu, wanda ya karatun fikihu, duk lokacin da zai wani abu, wallahi sai ka ga akwai hikima a bayanin shi, saɓanin wanda kawai ya zo ya yi tsallake daga nursery, bai yi firamare ba, bai sakandare ba, ya ce ya fara digiri. Ina za a samu daidai? Ba za a samu ba. Allah ya datar da mu.
To, Allahumma amin ya malam. Masu sauraro, kamar yadda kuka saurara dai, bayani ne daki-daki, dalla-dalla, wanda shehin malamin ya kamo tun daga kan abin da ya shafi ci gaba a Jamhuriyar Nijar da kuma yadda aka samar da cimaka a faɗin Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar Darmi Abdurrahman Tchiani. Ba gudu ba ja da baya, ci gaba dai na ci gaba da wanzuwa, kamar yadda muka gani dai a jiya ne dai Laraba, Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci baje kolin sai da shinkafa cikin rahusa a faɗin Jamhuriyar Nijar da ke birnin Yamai, kamar yadda aka tanada aka kuma shirya domin 'yan ƙasa su amfana, domin 'yan ƙasa su mori gajiyar ci gaba a faɗin Jamhuriyar Nijar. Bayan kirari da kuma kiraye-kiraye da ake yi da gwamnatin Nijar cewa tana cikin wani hali, cewa Nijar ɗin na cikin fatara da talauci, a yanzu haka dai alƙalma sun fara canjawa, alƙalma sun fara nuna Jamhuriyar Nijar za ta shiga cikin sahun ƙasashe wanda za su kafa tarihi a faɗin duniya, bayan da a yanzu haka dai ƙasashen duniya suka fara cincirindo domin haɗa hulɗa da kuma haɗa cinikayya tsakaninsu da gwamnatin Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda dai muka sani, lamura dai na ci gaba da wanzuwa a faɗin Jamhuriyar Nijar. Malamai ma daga Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, kamar yadda kuka ji kuma kuka saurara, tare da Imam Awwal Zaria, wanda guda ne daga cikin malamai a faɗin Najeriya. Muna fata Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tafiya ta gwamnatin Nijar, ya kuma ci gaba da dafa wannan gwamnati ta kowane hali domin tabbatar da ci gaba mai ɗorewa da kuma samar da cimaka mai ɗorewa. Masu sauraro, da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV, sai mun ji daga gare ku.